Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Halin Mutum kashi na 27. Bismillahir Rahmanir Rahim. Me ya kai ki otal ɗin? Wurin saurayina na je. Saurayina Ashir ne ya kira ni, zuba min magani a lemo na sha. Na fita daga hayyaci na yi amfani da ni. Ni ma tashi ne na gani cikin jini kuma ga ifi. An samu hoton yatsunki a jikin wuƙar. Zan cire mata wuƙar ne sai kuka shigo. Babu wani mai suna Ashiru da ya zo otal ɗin da kika sauka. Da sunanki aka kama ɗakin. Ke ce ma kika kama ɗakin, ba wani ba. Mun duba CCTV kyamara. Ma duk babu kowa sai ke kaɗai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Me kuke cewa, yallaɓai? Wallahi da Ashiru a ɗakin kuma yayi amfani da ni. A je a yi min medical check-up. Za a yi, amma ki sanar mana me yasa kika kashe ta? Tana kuka har da majina. Ta ci gaba da kora jawabin, bata san komai ba ita. Tsawa ya daka mata da dukan kan teburin da ƙarfi. Sai da ta tsorata ta yi baya da sauri tana kuka. Ki gaya mana gaskiya, me yasa kika kashe ta? Yallaɓai, bakin su ɗaya da mai otal ɗin. Da Ashiru bakin su ɗaya. A duba kiran wayata za a ga kiran Ashiru da ya yi min. A duba wayata, ban yi waya da EP ba. A duba, ba ni da. Kar ki koya mana aikin mu. Wayarki tana tare da mu, dama kuma za a duba ta. Tana can police ana duba ta. Afiya ta kwanta saman teburin tana jin wani irin ɗaci da tashin hankali na fuskarta. Wai yaya ake cewa ita ce dai komai? Wai babu wani Ashiru da ya zo otal ɗin? To dai mu ma muna son sanin ba'asi. Duk yadda Baffa da Abban Afiya suka so ganin ta, ba a bar su ba. Ita Afiya ma zuwa yanzu ta daina cewa komai. Ta daina magana, hawayen ma sun daina zuba kamar ta zare. Ko sun ƙare hawayen? Ko da aka nuna mata recording da call recording ɗinta babu komai. Sai ta kama bakinta ta yi shiru. Ta yadda kawai ta faɗa cikin wani irin tarko. Irin tarkon da babu mai wanke ta sai Allah. Ba ta son ganin kowa, don ba ta san me za ta ci da kowa ba. Ba ta da shaida komai, sai ma ita da dukkanin wasu shaida yake a kanta. Gwada ta ji labarin ummanta na asibiti rai a hannun Allah, kuka ta dinga yi. Tambayar kanta ta yi, ko dai wannan ita ce ranar ƙin dillancin, ko dai ta ce ranar da ake kira da ranar da na sani. Lallai shi ba a bakin komai yake ba. Duk tsarinka da makircinka da kitimurmurarka a rayuwa, a cikin ƙiftawar ido kaɗai Allah zai nuna maka matsayinka da ikon wanzuwarsa. Me yasa ba ta yi haƙuri ba? Shi ne tambayar da take yi wa kanta. Gashi ita kanta ba ta da amsar tambayar, lokaci ya ƙware mata. Wato ita zuciya babu abin da ba ta sakawa. Babu wanda ya san gaibi sai Allah, kuma babu wanda ya san abin da ke cikin ran wani. Tabbas zuciyar mutum birninsa. Da na ji abin da ya faru da Afiya sai da jikina ya ƙara yin sanyi da al'amarin duniya. Afiya da suka gama musayar yawo kwanakin baya. Afiya da ke son auren mijinta. Afiya mai ji da rashin mutunci kala-kala. Lallai ka ji tsoron mutum, ka ji tsoron Allah. Duk wani ƙunci da take ji sai ta ji sa'i guda ya yaye mata. Ya wanke, ba ta jin ɓacin rai kamar kwanakin baya. Cikin da ta shafa kawai. Haidar da bai sanar musu da zuwansu ba, kawai ta jiyo ƙanshin turarensu a hancinta. A hankali ta ɗaga manyan idanuwanta ta sauke masa su akan fuskar shi. Sai ta ga ma ya ɗan ƙara mata kyau. Fatarsa sai ɗaukar mata ido take. Bakinsa ya mata wani kalar kyau a ido. Basarwa ta ta ɗauke masa kai. Hannunsa dama ƙirjinsa yana kallonta. Ko da kuskure bai ɗauke su daga kallonta ba. Da ya ankare da cikin jikinta baki ya buɗe. Ya isa kusa da ita da sauri ya sa hannu biyu ya ɗago ta sama. Ta batsige hannunta ya kuma riƙo ta ya ja ta. Tsayar da ita yi da kyau kafin ya tsuguna a gabanta. Hannunsa ya saka yana shafa cikinta yana jin wani irin farin ciki a ransa. Da gaske ne ummuna na ɗauke da juna biyu? Juna biyun ma nasa ne? Kiss ya kai wa cikin ya rungume ta a haka ya soma magana. Na gode wa Allah, na gode wa Allah da ya azurta ni da wannan ƙaruwar. Ummuna, na gode miki da kika kula min da cikina ba tare da sani na ba. Duk da laifin da na yi miki, ba ki jini na ba da ke kwance a cikin ki ba. Wallahi ba zan iya baki haƙuri ba saboda ban san me zan ce miki don kare kaina ba. Amma ina so na miki alƙawarin ba zan sake miki irin haka ba. Ni ban san me yasa ne haka ba, amma ko ma me, ina mai baki haƙuri don Allah. Ki samu wani ran a cikin zuciyarki ki yafe min. Ki bani wani matsuguni a cikin zuciyarki kamar da, ko da ma bai kai irin na da ba. Ba na son na nuna masa na karya, amma dole sai na nuna masa cewa ni ma mace ce. Ya kamata ya san me ake kira da hukuncin ya mace. Har ta saka ta tunkuɗe shi gefe ta yi hanyar fita daga gidan ma. Da sauri ya ƙwace ya ce, "Yau ni kika ture ummuna? Ban san me zan ce maka ba. Ban sani ba ko zan manta. Kai a wurinka ba da haƙuri wani abu ne mai sauƙi. Wanda in adan an cuci mutum kawai a ce masa I'm sorry, shikenan ka daina jin raɗaɗi.
Da zafin abin da aka yi maka? A'a, ni ba haka nake ba. Ina da buƙatar lokaci. Na sani ma ko gaba ka yi min abin da ya fi wannan? Ummu, ya isa Hamma. Ka san yadda na ji? Ka san yadda na ji lokacin da ka ƙaurace mini? Har kawai ba tare da na yi maka laifin komai ba? Ka san yadda na ji lokacin da na san ina da ciki amma ba ka kusa da ni bare mu yi farin cikin tare? Ka san adadin dararen da na yi ba tare da cikakken bacci ba? Idan zan so mu lissafin maka, ba kai da kanka kunya kanka za ka ji. So, let us call it a day. Ina buƙatar lokaci ne ma. Buɗe ƙofa ta tafi cewarta ba tare da ta kuma kallon sa ba. Haidar bin bayan ta yi kawai da kallo kamar an dasa shi a tsaye. Har haka ya cizguna mata dama. Kun san dai mutumin naku Haidar, yau dai har Haidar ne. Da gudu ya bi bayan ta sai da ya kamo ta. Ɗaukar ta yi a hannunsa tana bige-bigen ƙafa amma bai sauke ta ba sai a ɗaki. Ajiye ta yi a kan gado ya ga iya gudu, ya ga iya gudun ruwanta. Ganin babu sarki sai Allah, dole ta koma ta zauna ɗin domin ita za ta galabaita a banza da wofi. Kin gama? Ya tambaye ta hannu a saman ƙirjinsa. Tambaye ki nake, kin gama yi min rashin kunya ko akwai saura? Idan akwai saura ki ƙarasa yanzu kawai a wuce wurin. Domin nan da kika gani ba zan ma ɗauki wani dogon fushi ba. Ana ci cin magani ma ba zai yiwu ba. In ma duka zaki min zan ɗauko miki madoki ki da ke ni son ranki. Amma babu maganan kina buƙatar space. Saboda kai ne Bigiret Haidar. Kafaɗar sai ya ɗaga ya ce haka ne mana aikin sani. Ni Haidar ai ba zan yi da wannan shirman ba. Haƙuri fa na baki, ki an gaya miki akwai wanda na taɓa bawa haƙuri a rayuwata bayan mami da babba? Gaskiya so bai duba min ba. Ni ma ai bai duba min ba. So tun da ya saka nake son naka, ni wallahi yaro bai taɓa ɓata min rai ba, bai taɓa saka ni kuka ba, bai taɓa share ni ba. Baya iya zuwa wurin kwana babu ni. An gaya maka ba don mutuwa da ta gaggawa ba zan aure ka ne? Ta faɗa ba tare da ta san tasirin zancen nata gare shi ba. In ya ce bai ji kishi ba ya yi ƙarya, kuma hakan ya nuna akan fuskarsa. Amma da ya tuna ai ba ƙarya ta yi ba, ba wai ita kaɗai ba, Habib baya faɗa da kowa sai da shi a cuce shi. Habib ne fa ake magana a kansa, ai babu batun kishi. Ajiyar zuciya ya saki ya tsuguna a gabanta, ya kamo hannun da ta warce hannun ta ce, ni ka ƙyale ni. In ƙyale ki in yi rayuwa da wa? Ai shi ma Habib ɗin ya sani ni ne kaɗai zan iya da ke, shi sa ya bani wasiyar na aure ki. Gashi ma an samu Habib insha Allah. A cikin ranta kuwa tunani take yi, wai shi wani irin mutum ne da baya fushi? Duk wani abu ta yi domin ta musguna mai, amma ta kasa samun galaba. Kin ga yunwa nake ji, zan fara yin wanka, don Allah ki sama min wani abu na ci. Daga tafiya nake maimakon a lallaɓa ni a yi lele na sai ake bina da tuhuma da sharri. Kai Ummu kin sauya halki yara, gaskiya bana son haka. Hamma bai ba ta damar yin magana bai shige ban ɗaki. Murmushi ne ya kubce mata ta fita domin dafa masa abu mara nauyi. Sanda ya fito bayan ya gama shirya ya fito ta gama girkin taliya ce ta yi masa ita. Sai ya ta dafa masa shayi domin ta san yana so. Ya zauna ta jera masa ta ajiye mai a gabansa. Juyawa ta za ta tafi ya kamo hannunta ya ce, dawo ki zauna mu ci tare. An jima ba mu ci abinci tare ba ni da ke. Sai da ta fara galla masa harara kafin ta ce, ba na ci na ƙoshi. Da ai ba da ni kake ci ba. E ai da ba kya nan yau kuma kina nan. Na ƙoshi ni dai. Sit. Ya faɗa yana zaunar da ni da ƙarfi. Tare muka ci abincin ni da shi yana ta so mu hira, ni kuma na ƙi na bashi fuskar hakan. Haka ya gaji ya ƙyale ni, can kuma kamar an tsekare shi. Ya ci gaba. Kin ga fa duk wannan ciccin maganin da kike yi wallahi a banza ne da wofi. Wannan ba zai hana na raɓi jikinki ba wallahi. Haidar ya daina bata mamaki. Na lura ma idan na biye masa ni ce zan mutu da baƙin ciki domin shi bai san wani abu rarrashi ko fushi ba. Gwara ma na saka yau kaina salama. Da ya gama ma bai bari na fita ba, sai da ya samu biyan buƙatarsa yadda yake ji. Ya gamsu kuma sai da ya fanshe kwanakin da bai yi ba, domin na jigata sosai. Kasa tashi ne ma sai shine ya sa min ruwa masu zafi ya kai ni ban ɗaki na wanka. A waje jira ni na fito ya zauna da ni akan gadon shi. Ya ɗauko min ƙaramar riga na saka. Ya kwantar da ni ya mammatsa min jikina. Sannu kin ji? Mm. Kawai na ce masa dama na tara bashin bacci ga gajiya. Kuma na ji daɗin yadda yake ta yi min tuni bacci mai daɗi ya ɗauke ni. Haidar yana kwance a kan kujerar mami yana jiran aikin Ummu. Wayarsa ta soma ƙara. Ko da ya duba lambar mahaifin Afiya ya gani. Bai yi ƙasa a gwiwa bai ɗaga kiran. Suka gaisa nan ya gaya masa saƙon Afiya. Kai tsaye ce, ka yi haƙuri Abba, amma ba zan iya zuwa ganin ta ba. Haidar, na san ta aikata maka abubuwa ba daidai ba, amma ka sani ba dan ni ba kuma ba dan ita ba.
Sai don girma da buwaya ta Allah ka je. Gwiwarsa ta yi sanyi ya amsa masa da to zan je. Na gode. Mami ta kalle shi ta ce, yaya? Abban Afiya ne wai tana son ganina don Allah na je. To ka je mana, meye a ciki? Zan je ai, amma sai gobe. Dama ai yau ta ƙare, Allah ya nuna mana da rai da lafiya. Amin. Mun ci abincin safe yake gaya min za shi ya ga Afiya a station, tana son ganin sa. Bata nuna mai komai ba kuma bata ji komai ba. Ita da kanta Afiyan tausayi take bata. A halin da ya ga Afiya sai da ya ji rana ɗaya ya tausaya mata. Baki da lafiya ne? Eh, ba su kai ki asibiti ba? Sun kawo likita ya duba ni. To yaya jikin naki? Da sauƙi. Allah ya sa ka fara. An ce kina nema na. Eh Hamma, kiranka ne na baka haƙuri dama. In ma ki min na yafe miki. Hamma, na yi maka abubuwa na sani, amma ina so ka yafe min. Ni ne maka sanadin abubuwa da dama a kwanaki nan. Na nesanta ka da matarka, ka ƙaurace mata ka daina kula ta. Komai ta kashi ta kwashi ta gaya masa. Ya koyi mamaki kenan da a ce asirin ya yi ƙarfi sosai zai iya sakin Ummu saki uku. Lalle a jinjina a ƙaramar ƙwaƙwalwa irin ta mata da kishi yake rufe musu ido da zuciya. Na yafe miki, ita ma na ari bakinta na ci mata albasa ta yafe miki. Wannan kaɗan ma aka barki da shi ya ishe ki. Duk saboda ni ke sai da imaninki, ba ki duba da cewa komai sai Allah ya zai same ka. Ki manta babu wanda ya isa yi maka sai Allah, so kuma sai ya amince. Ni da kika yi domin ni, ai ga ni baki same ni ba, kuma baki raba ni da Ummu ba. Ke kuma ga inda kika tsinci kanki saboda ba mu da haƙƙinki a komai. Amma ki je min yafe miki. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Amin, na gode, na san na yi kuskure Hamma, kuma na tuba, kullum istighfari nake ko zan samu sassauci a raina. Ya kamata kam ni zan koma, Allah ya baki lafiya, ya kawo miki sauƙi. Amin, na gode. Bayan su tafi da kallo har ta daina ganin sa. Shine Haidar inda mahaifiyarta ta so da ta gayyara rayuwarsa ya bi duniya, ya faɗa shaye-shaye da neman mata da bata samu ba, duk da a da ta samu galaba daga baya. Allah ya rusa shirin Umma ta hanyar Hajiyar Kano. Ta so na aure shi kuma na aure shi ɗin domin mu kashe shi mu samu dukiyarsa. Nan ma Allah bai yi ba. Ta so ta raba shi da uwarsa da mahaifinsa da matarsa. Ta juya shi yadda take so, Allah bai ba ta iko ba. Ƙarshe yau ga ta asil ana tuhumarta da laifin kisan kai. Ga can kuma Umma a kwance bata san ma za ta tashi ko ba za ta tashi ba. Zuciyarta zafi take yi mata da raɗaɗi sosai. Rayuwar gidan Haidar da Umma abar koyi ce da sha'awa. Haidar mutum ne da bai iya ɓoye soyayyarsa ba, ko a gaban waye. Yana da rigima kuma ba za a ce babu ƙalubale ba a gidan aure ba, sai da ɗan abin da ba a rasa ba. Wata rana zafi, wata rana sanyi, haka sha'anin yake. Ummu kuma ta iya tafiyar da mijinta, wanda ya saka zaman nasu ya yi musu daɗi da kyau. Shi Haidar bai iya fushi ko gulma ba, kuma ko shi kai mata abu zai ba da haƙuri ta fatar baki. Sai dai ya san yadda ya lallaɓa ta ba tare da ya furta kalmar haƙuri ba. Yana ganin girmanta yana kuma kula da ita da cikinsa. Mami ko ta zume mata uwa domin komai ita take yi mata yanzu. Yanzu ma da cikin nata ya kai wata 8 ba ta bari ta yi girki. Ta su mata mai da ita can ɓarinta Haidar ya kafa ya tsare. Ya ce babu abin da zai dinga saka ta ko ya yi mata har sai ta haihu. Amma baya son zancen raba su domin ba zai iya bacci ba. Ta su mata je Kano ya ce sai ta haihu. Nan ta ce masa idan ta haihu ta huta za ta je Mina ta ga mutanen Ciroro. Ko ba komai sun tallafe ta da iyayenta. A wani mataki na rayuwa a baya, musamman ma na ba su muhalli. Da yaƙi daga baya kuma ta lallaɓa shi ya ce zai kai ta da kansa. A safiyar yau Alhamis saƙon rasuwar Afiya ya riske su. Watanninta 3 a gidan yari bayan an yanke mata hukuncin ɗaura rai da rai a gidan yari. Mutuwar Afiya ta taɓa mutane amma ya za su yi, kowa ma haka yake jira. A gidan Baffa aka yi mata komai aka kai ta gidanta na gaskiya. Umma dama tun bayan da ta farga aka gano tana fama da ciwon taɓin hankali. Tana can gidan masu kula da masu irin ciwon, saboda haka ba ma a gaya mata ba, don babu wanda take ganewa, hauka take haikan. Tana tona wa kanta asirin duk badakalar da ta shirya. Haka fa rayuwa take, ka shuka alkhairi ka girbi alkhairi, ka shuka tsiya ka girbi tsiya. Kowa yana samun hukunci daidai da abin da ya aikata a rayuwarsa. Bayan sadakar 7 da daddare, Haidar ya gama aika wa Ummu saƙonninsa a inbox ɗinta. Ciwo ya tasar mata gadan-gadan. Ya gaya mata sai mutsu-mutsu take yi tana rufe hannaye da cije-cije. Miye Ummu? Hamma ciwo bayana, kwankwaso na. Wayyo Hamma, ban taɓa cin irin wannan ciwon ba, ka kira min mami. Tuni ya miƙe saka mata riga doguwa. Ya ɗauke ta duk nauyin nan da yake faɗa yau bai ji ba. Burinsa kawai ya ga ya kai ta asibiti.
Yana saka ta a mota ya koma ya ɗauko akwatin kayan haihuwar ya saka a baya shi ma. Ya tada motar ya isa ɓarin mami, domin in ya ce da ƙafa zai je ya kira ta za su ƙara ɓata lokaci. Yana faka ya shiga ciki da gudu ya soma buga ƙofar ɗakin Baffa domin ya san mami na can. Ta fito da hijabi a jikinta. Haidar yaya? Mami, Ummu ce haihuwa ce ina ga. Mu je to. Tare suka tafi. Asibitin da suke zuwa ya kai ta, aikuwa haihuwa ce. Domin ko rabin awa ba a yi ba ta haihu. Ta haifi namiji fari tas da shi, gashinsa da yawa. An gyara yaro tas kafin aka ba wa mamin shi. Tubarkalla, alhamdulillah, Allah ya raya mana Muhammadu Habibu. Amin mamina. Ya faɗa bakinsa kamar zai yage. Ya ba wa nasu tukwicin wannan da daɗin labarin da ta bashi. Umma ma lafiyar ta ƙalau, an mata ɗinki, amma bayan an maida ta ɗaki suka je ganin ta. Sannu yan nan, in ji mami. Mami akwai wahala mami, na gama da maza. A yanzu kika fara Umma Salama. Wayo Allah mami akwai wahala, na hango lahira. Suka sa mata dariya. Haidar ya miƙa mata bebi yana cewa ga Habibu na ya dawo, Allah ya masa albarka. Idanuwan da suka ciko da ƙwalla ta ce amin hamma. Mami ta ce Haidar ai ka koma gida ka samu ka saka kayan arziki ko? Sai da mami ta yi magana ya kalli kansa ya kalli Ummu suka fashe da dariya. Gajeren wando ne iya gwiwa kawai a jikinsa sai singileti fara mai ƙaramin hannu. Shaf ya manta da wasu saka kaya. Amma dai mami biki kyauta min ba. Aka na dinga yawo a asibitin nan, inna lillahi. Suka sa mai dariya. Ya kalli Ummu ya ce kiya yi dariya mana, ai duk ke ce kika jawo. A'a babu ruwa na gaskiya. Haka zaki faɗa dama. Ka je ka dawo. To sai na dawo. Sai yamma aka ba su sallama, dama daga asibitin kai tsaye wurin mami suka wuce. Nan suka tarar da Dada da Yafindo sun iso daga Billiri domin ganin sabon angon su. Kowa ya ga jariri sai ya yi masha Allah. Yaron jajir da shi kamar bature, ga gashi kamar balarabe. Yafindo ta tofe shi da addu'o'i ta miƙa wa Dada, ita ma hakan ta yi. Kafin dare Hajiya ta yi waya ba adadi har da bidiyo call. Musamman ma da ta ji an ce sunan Habib ɗinta aka maida. Aka yi mata tuwon dawa miya kuka lafiyayye da man shanu, ga nama a ciki da kunun gyaɗa. Mami sai da ta ga ta cinye tas ta saka a kai ruwan wanka. Yafin da ci ta yi mata wanka irin na mutanen da. Dada kuma ta wanke yaro tas aka sake masa wanka. Angon ƙarni kuwa yana dawowa ya ga wayan, dole ya koma gun mami. Ya ji wai a nan za ta yi jegon ya ce, shi kenan ani ma jegon nake nan zan dawo, ba zan zauna ni kaɗai ba, tsoro nake ji. Gidan ya yi min girma akwai duhu babu hasken gidan, ki taho da hasken. Kin taho da hasken. Mami ta ce, ga ɗaki can ka koma babu ruwana. Mami ba ɗaki ɗaya za mu jegon ba, kin manta haihuwa muka yi? Wallahi Haidar ranka zai ɓaci da gaske. Suka dinga dariya. A kwanakin da Ummu ta ɗauka a gaban mami an sha drama da Haidar ba kaɗan ba. Yadda kasan shi ne mai jegon ba Ummu ba, komai aka yi wa Ummu sai an mai. Sai ya ce ai shi ma jegon yake yi. Yaro ya ci sunan Habib suna kiransa da ainihin sunansa. Suna aka yi na gani na faɗa domin Haidar ya yi bajinta. Bayan sun yi 40 tare suka dinga daga dangi domin ban gajiya. Ta so zuwa Mina a wannan tsukun amma ya hana, ya ce sai suna dab da tafiya Manchester. Zai kai ta yanzu ya ɓaro ayyuka da yawa a ofishin Baffa. Satin ta biyu a Kano gidan Hajiya tsakaninta da Habib shan nono ne kawai domin koyaushe yana hannun Hajiya tana lelansa domin idan tana ganin sa kamar Habib ne ya dawo mata a matsayin jariri. Sa'ad da ma suna zuwa ganin Habib bayan sun gama yawo ya ɗauko su ya tafi da su. Wani sabon babin shafin soyayya suka buɗe a gidansu. Ummu ta ga mai asalin so da ƙauna har ma da kulawa. Idan ma ta ce wai Haidar baya son ta, ƙarya ne. Idan ta ce Haidar baya ƙaunarta ba za ta taɓa yarda ba. Kallon da wasu mutanen suke masa daban, ita kuma kallon da take masa daban. Ana mai kallon mutum mai faɗar magana gaba gaɗi, babu taunawa sai ya fesar. Shi kuwa a wurinsa ba haka ba ne. Kawai shi mutum ne mara ɓoye abin da yake cikin ransa. Bai iya gulma ba kuma ba shi da riƙo. Mutum ne sha yanzu magani yanzu. Daga nan kuma ya wuce a wurinsa. Ya wuce a wurinsa. Sai dai kai ka yi tarkonsa ko ka yi fushi da shi a banza domin sai ya san yadda ya faranta mata rai. Sai ya yi bai yi da ɓacin raina ba. Ni ma duk abin da zan faranta masa rai ina yi, ina kuma kiyaye kishinsa. Duk da koyau ina budurwa ta kira shi. Duk da koyau budurwa ta kira shi zai ɗaga a gabana babu ruwansa. Kuma in ya gama zai ce min sanda ce ko ya ce wance ce sona take yi kuma ba na son ta. Aiki sun ke ce nake so ke kaɗai, kullum zancensa kenan. Muna ta haɗa kayan tafiya haka na lallaɓa shi za mu je Mina. Kawai a halin su na ta'ala nake tunowa. A halin su na ta'ala nake tunowa.
Ya shirya mana tafiya, kwana 2 za mu yi mu a can mu dawo. Doguwar tafiya muka yi kafin muka je Mina State, can ƙauyen Ciroro. Ƙauyen na nan yadda na bar shi, babu abin da ya sauya ko ya ɓace min. Da kaina na kai mu gidan gando. Tsakar gidan da yana nan jiya yau. Ana ta drama irin dai na shekarun baya. Kowane ɓari sai da na bi da kallo ina murmushi. Wani abin in na tuno sai na yi dariya, wani kuma in na tuna in shiga kunci. Da sallama na shiga cikin ɓarin iya. Farera ta amsa da fara'a. Lale wa alaikum salam. Furera kina nan ashe? Jin na kama sunanta sai ta koma kallona da mamaki, ita bata gane ni ba. Ban waye ki ba baiwa Allah, daga ina, a ina kika sani? Murmushi ne mata na ce, haba baki gane ni ba, uwa ni ce. Sai ku ta saka hannu ta rufe baki da mamaki, ta zaro idanuwa waje. Uwa ni da gaske ke ce? Iya da ke kwance ta miƙe ta ce, wace uwa ni Furera ke kuwa? Iya wallahi uwa ni ce, uwa ni tamu, uwa ni na ta'ala. Ni dariya na ce mata, la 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 haram, wannan uwa nan Haidar ce. Eh kuwa hakan ne. Ta soma kiran matan gidan da su gwaggo, duk da wasu sun rasu a manyan gidan. Kankace mai an tattawa jama'a gari da suka sani ga uwani ga uwani. Ta bayan gidan ma shigowa nake yi. Cikin raina kuma mamakin mutane nake yi, wato yanzu da na zama mutum shine ake tururuwa zuwa gani na. Da a ce da wata muguwar kama na dawo sai sun fi gane ni. Amma da yake Allah ya rufa min asiri, sai ya sauya ni ya rufa min asiri ba su gane ni ba. Rayuwa kenan. Kowa so yake ya gani na kula shi, kowa uwa na kowa ni. Sai ga iya ta kawo min fura da nono har da dambu wai na ci. Na yi mamaki wai iya ce take min haba haba yau. Tab za a yi ruwa da kankara. Tare nake da mijina. Amma kika shiru yar nan, a je a shigo da shi. Baffa ya ce mutane su fita sa dawo an jima don na huta. Har da ya shigo aka shimfiɗa masa tabarma muka zauna, shi ma fura aka dama masa. Wasu yara ne suka shigo su huɗu, kansu ɗaya maza uku mace ɗaya, kuma kamannin su guda da na ta'ala. Ba sai an gaya min ba 'ya'yan na ta'ala ne. Iya ta ce, kai dukko ku zo ku gaishe da antinku. Suka ko tsuguna suka gaida ni. Na amsa ina kallon su daidai suke cikin raina kuwa na ce, da tun nawa ne a haka ko? Iya ta sama bani labari, ai bayan an kwama na ta'ala, uwar ta gudu da komai ta bar musu 'ya'yan. Babu wanda ya san inda ta je. Gashi babu kowa, ƙarfinta ya ƙare, ita ma hutun take buƙata. Na ji tausayin su, haka ma Haidar. Shi ya ɗauki alƙawarin kula da yaran har karatunsu. Iya ta dinga godiya tana kuka tana bani haƙurin abin da ta yi min. Na ce na yafe, ni ban riƙe ta ba. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Ba mu kwana ba kamar yadda suka so. Haka Haidar ya ce, me na za mu koma. Na ba su lambar wayata da kuɗaɗe. Ya karɓi lambar wayar yaya Aminu, babban wansu na ta'ala, za su dinga magana. Ganda na yi wa Sagir sai na ji na yafe mai domin ƙwaya ta sauya mai tunani ya haukace. Yayin da iyan ba ta son laifinsu ta fi so, duk sun ta gayyare sun bar ta daga ita sai halinta, duk ta yamushe ta bushe. Haka na tafi zuciya fes babu riƙon kowa a raina. Bayan mun isa Mina mun sauka a otal, wanka muka fara yi kafin muka ci abinci. Nan na yi masa godiya karamcin da ya yi wa marƙana. Ya rare ni kawai. Na san ya gaji, ya kwanta na dinga mai tausa har bacci ya ɗauke shi. Ni kuma sallah na je ne har ƙarfe 2 ina miƙa buƙatuna ga Allah. Cikin ikon Allah Habib ma bai farka ba. Kwana 2 muka yi muka koma Gombe domin sati na gaba za mu tafi Manchester, shekara 2 za mu yi mu dawo. Ya gama aiki da su kan sannan. Tammat bihamdillah. To masu sauraro, da haka muka sauke wannan littafi namu mai suna Halin Mutum, wallafar Ummul Khair Sani Fanisau. Sai da na karanta muku labarin, wato Mami Minhal, nake cewa da ku huta lafiya. Sai mun ji ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo na irin darasin da kuka ɗauka a cikin labarin. Da fatan za ku tara da mu a wani shiri na gaba domin jin mu ɗauki da wani sabon labarin. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum. Bisalam. Masu sauraro.